Jam'iyyar APC ta zargi jam'iyyar ADC da ƙoƙarin karya tsarin mulkin karɓa-karɓa tsakanin Arewa da Kudu. APC ta kira Atiku Abubakar, Peter Obi, Nasir El-Rufai da Rotimi Amaechi a matsayin 'yan siyasa marasa tsari. Felix Morka ya ce El-Rufai yana yunƙurin haddasa ruɗani ne bayan rashin samun karɓuwa a siyasa a yanzu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Jam'iyyar APC mai mulki ta bayyana manyan 'yan siyasa da waɗanda suka shiga jam'iyyar ADC a matsayin hatsari ga zaman lafiyar Najeriya. A wata sanarwa da kakakin jam'iyyar APC Felix Morka ya fitar, jam'iyyar ta siffanta Atiku Abubakar, Peter Obi, Nasir El-Rufai da Rotimi Amaechi a matsayin ruɗaɗɗu. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa APC ta ce El-Rufai yana furta kalaman da ba su dace ba ne domin ya nuna fushinsa bayan ƙin amince masa da muƙamin minista a gwamnatin Bola Tinubu. APC ta ce ADC hatsari ce ga Najeriya. A cewar APC, jam'iyyar ADC da sabbin 'yan siyasar da suka shiga cikinta na ƙoƙarin rusa tsarin karɓa-karɓa da ke raba mulkin shugabancin ƙasa tsakanin Arewa da Kudu. Jam'iyyar ta ce hakan ne ya sa ake ƙoƙarin fito da Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar jam'iyyar ADC a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, duk da cewa yanzu lokaci ne da Kudu za ta yi wa'adi na biyu. APC ta ƙara da cewa irin wannan shiri da Atiku ya yi ne ya haddasa durƙushewar jam'iyyar PDP a zaɓen 2023. Jam'iyyar APC ta zargi El-Rufai da nuna wariya. Felix Morka ya ce El-Rufai ya rasa matsayin da yake da shi ne a baya, kuma ya zama mai tada hankali da zage-zage ba tare da mafita ba. Daga matsayin ministan Abuja zuwa yin zagi a kafafen sada zumunta, El-Rufai ya zama abin nazari ga masu bincike kan lalacewar siyasa. APC ta zargi El-Rufai da nuna bambanci da ƙabilanci lokacin da yake gwamna da barin bashin Naira biliyan 284 a jihar Kaduna. APC ta ce Atiku da Obi ba su da mafita. Jam'iyyar APC ta ce Atiku Abubakar da Peter Obi sun faɗi zaɓe ne kuma ba su da wani tsari ko mafita sai zagin gwamnati. APC ta tunatar da cewa dukkaninsu sun yi alƙawarin janye tallafin mai, amma yanzu suna sukar gwamnatin da ke aiwatar da shi. Idan suna adawa da cire tallafin mai da daidaita farashin dala, sai su fito da sabbin hanyoyin da za a maye gurbin kuɗin da ake kashewa, in ji sanarwar. Sanarwar dai ta musanta zargin El-Rufai na cewa Tinubu yana nuna ƙabilanci, inda ta ce shugaban ƙasa mutum ne da baya nuna wariya kuma kowa yana da wakilci a mulkinsa, a cewar sanarwar.